والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما صاحب العصر والزمان أرواحنا جميعا له فداه. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Za mu ɗora daga inda muka kwana makon da ya gabata, ko kuma bari mu ce za mu maimaita ɗan karatun da muka yi, don ranar ɗin ba a sami yin karatun ba saboda ruwan sama ya yi barazana. To amma kuma jama'a sun ɗan zo kaɗan. To sai aka zo aka ce to maimakon a tashi haka bari a ɗan karanta ko da layuka biyu ne. To sai zamana an ɗan ce wani abu haka. Saboda haka za mu tashi a kan fasalin da dama ya kamata a tashi ne a kai, shine fasalun rabi' fil asrarin lati yaktumuha ulama. Fasali na huɗu mai magana kan wasu bayanai ko wasu ilmomi, abin da ya kira shi da sirruka, wanda malamai ba su cika bayaninsa dalla-dalla wa jama'a ba, saboda tsoron kar ya zamana kwakwalensu ko fahimtarsu bai iya idrakin abin da ake magana a kai ba. Maimakon su ƙaru sai ma dai ya zama musu fitina. To sai ya ce za a ɗan yi tsokaci akan wannan. Yake cewa ilam annal asrar allati yaktumuha al ulama min al awam minha ma yaksuru an idrakihi afhamuhum wala yablughu ilaihi uquluhum. Shafi na 47 ne. Yace kai mai karatu ka sani cikin sirrika waɗanda malamai suke ɓoye shi wa awam, wanda muke cewa amawa, wato mutanen da su ba malamai ba kenan. Mun ce shi istilahi na awam istilahi ne wanda yake nasibi, wato ya danganta ga su waye kake magana akai. Alal misali, idan muna magana akan batun istifsar, to mukan kira duk wani wanda bayi da istifsari da makaranta na iyalan gidan manzo a matsayin ami, jam'insa kuma awam, su muke cewa amawa.
Aka ɗauke wuta, sai muka ji kaman lasfika da yake an ɗauke wuta ba lasfika, sai kawai sai aka assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Yayin da waɗanda suke da istifsari muke kiransu da khasawa.
Kafin saƙon 5 haka sai muka ji.
Akwai a ilimin fikihu ana kiran duk mutumin da ba mujtahidi ba da cewa shi ami ne. Wato game da ilimin fikihu mutane sun rabu gida biyu. Ko dai mutum ya ta hanyar karatu ya kai matsayin mujtahidi wanda zai iya fitar ma kansa hukunci ko ma ya samar ma al'umma hukunci akan wani abin da yake babu bayaninsa a cikin littafi ko cikin waqi'ul amr, to wannan ana kiransa mujtahidi. Ko kuma wanda bayi da wannan dama din, to shi kuma sunansa ami, jam'insa awam, su ne amawa kenan. To a nan yana magana ne akan batun akida. Malaman da suka yi karatu mai zurfi suka san, wato kenan suka karanci akida, to su wayannan su ba amawa ba ne ba, saboda sun san abin da ko bayanan da ilimin akida yake ɗauke da shi. Wanda kuma ya rasa wannan to shine ami. To shine yake magana nan cewa daga cikin sirruka waɗanda malamai, ma'ana masana abin akida kenan, sukan ɓoye ma'amawa, to akwai abin da ya ce min hama yaksuru an idraki a famuhu, akwai ababen da ko ilmomi ko ma'anonin da fahimtar su amawa ba zai iya idrakinsa ba. In sun san da wannan to ba sai sun zurfafa ma mutum wurin bayani akan haka ba. Wala yablugu ilaihi uquluhum, ko kuma kwakwalansu ba zai iya kaiwa ga riskan wannan ma'ana ɗin ba. Yace wa zalika karruh, Ya ce kamar magana kan al'amarin ruhi, ba kowa ya san ko yake da ilimi wanda ke kewaye da al'amarin ruhi ba. Ya ce fa'innahu min alimil malakut, saboda shi al'amarin ruhi yana daga cikin al'amura ne na malakutiya. Mun ce yaran nan ake bayanin cewa ita duniya ko kaun ta rabu gida biyu: akwai alamul malakutiya, akwai alamul madiya ko alamul malak, wanda yake kenan abin nan. Ko dai abu yana duniya da ake kiranta duniya mujarrada, kamar duniyar mala'iku. Yanzu wane ya taba zuwa duniyar mala'iku, ko wa ya taba zuwa kasuwa ya ga mala'ika? Alama kaga wanda ya ga mala'ika sai dai annabin Allah ne, wanda yanzu Allah ta'ala ya turo mala'ika ɗin ya zo ya yi magana da shi. Shi ma za ka ga yakan canza abin da sifa, kamar ta abin nan aljanu su ma suna duniyan abin nan mujarrada ne, duk da suna da kabiliya na su canza su dawo wani abu wanda za a iya ganin su. Aljani yana iya zamowa iska, kaga ido baya ganin iska ko iska wannan mai kadawa, aljani na iya zamowa iska a lokaci guda, kuma ya ga dama yana iya zamowa kadangare. Na wasu na cewa ba sukan zamo dabbobi ne ba, sai dai sukan shiga jikin dabbobi din ne, sukan shiga jikinsu ne. To amma dai shi yana da abin nan wannan kabiliya na cancanzawa daga duniyan tajiridi zuwa duniyan madiya. To abinda bai duniya mujarrada to yana duniya madi. Yanzu kamar duniyan da muke ganin kawukanmu, muna cikin duniya madi, shi yasa muke kallon kawukanmu da muhit environment da muke zaune, duk shi ma yana cikin duniya ne wanda yake madi, ma'ana abin da zaka gani ko zaka taba ko zaka ji sautinsa ko zaka ɗanɗana ka ji zaukinsa da harshe ko ka ji kanshinsa da hanci ko ka ji karansa da kunne.
Sai muka ji kamar na speaker da yake ɗauke wuta ba na speaker. Kawai sai ana ta cewa assalamu alaikum assalamu alaikum. To wajen saƙon 5 haka sai muka ji lasfika yana motsi
To duk wannan ana kiransa duk abin da za a iya gano shi da hawasul hams, five senses of perception ɗin nan. To wannan yana cikin duniya ne, mudrakat ne na abin nan, duniya madiya. To abin da ke cikin duniya madiya mutum zai iya fahimta saboda yana iya gani, yana iya tabawa. To amma abin da ba yake cikin duniyan tajridi, to wannan yana da wuyan al'amari wurin mutum. To shine yake magana na yake cewa kamar al'amarin ruhi, wa zalika karruh fa innahu min alimil malakut. Al'amarin ruhi yana da wuyan fahimta saboda shi na abin nan duniya ce mujarada, al'amura da suke cikin duniya mujarada. Abin da yasa shine kowa ya yarda yana da ruhi, domin kasantuwar ruhi tare da mu shi ke ba mu ikon tasarrufi. Da zarar an raba mutum da ruhi, to yanzu ya samu ya shiga cikin jerin waɗanda ake kiransu matattu. Shi ruhi shi ke baya ma mutum daman tasarrufi. Amma wane taɓa ganin ruhi? Babu, sai dai ma'ananta. Amma ba wanda zai ce maka ba zuciya ba ne ba. Na'am, wasu lokuta akan da ƙalab da ruh da ire-iren wannan suna ɗaukan kamar abin da ma'ana ɗaya haka, amma ƙalab shi yakan ɗauki ma'ana na madi. Galiban dai ba ana magana kan abin nan duniya mujarrada ba ne. To in aka ce ƙalab, inda ana magana kan duniya madi ne, aka ce ƙalab, to an san wannan gudan abu da ke ƙirjin mutum shine. Ko ma in ana magana ma akan abin da yake ba ma daidai ba, da Allah ta'ala yake cewa fa innahu la ta'malu absar walakin ta'malu qulubul lati fi sudur. Haka Allah ta'ala ya ce idan aka ce mutum makaho ne abin da fagen imani, to ba ana nufin makamta ne na ido ba, walakin ta'amal qulubul lati fi sudur, zukatan da ke cikin kira za su ne suke abin da makamta, suke makancewa. To kaga da sai aka amfani da kalab. To Amma wannan da ma'ana ne na ma'anawi, domin kalbu bayi da ido, balantana ce ya makance. To amma ana maganan duniya na madi, to zuciya na nan, kowane mutum yana ɗauke da zuciya. Ana cewa na maza na gefen hagu, wato inda za ka tsaga ƙirjin mutum, wato ya fi rinjaye zuwa gefen hagu, yayin da na mata ya fi rinjaye zuwa gefen dama. Wannan bayani ne likitoci. Shi yasa ma idan mutum ya samu paralysis, in namiji ne, to akan tambaya ce ta ina ya samu. In ta gefen hagu ya samu, to wahalan dawowa, abu na yiwuwan dawowansa na da wahalan gaske, wato ya dawo normal. Amma aka ce ta dama ne, ta an yi sa zai warke wannan. Kuma galiba in dai ta gefen dama ne za a samu sauƙi, saboda ba gefen da zuciya take ba ne ba. In mace ce ta samu paralysis, sai a ce to ta gefen ina ta samu. In ta gefen hagu ne ta samu, sa ce da sauƙi, za ta iya miƙewa. Amma ta gefen dama ne, sa ce to yanzu kan sai abin da Allah ya yi. To kaga an san wannan kalab ɗin shine wannan gudan zuciya. To amma shi ruhi bayi da wani ma'ana wanda ke nuna cewa shi abu ne wanda yake madi. A wani abu ne wanda yake an san yana nan, amma kuma ido baya gani, hannu baya taɓawa, baki baya ɗanɗanawa, hanci baya jin kanshinsa, kunne baya jin sautinsa. To shi yasa ya ce wa zalika karu fa innahu min alimul malakut wal awam lam yatajawaz ilmuhum an alimul malak. Yayin da su mutane ilimin su baya wuce wannan duniya namu na abin nan na madi. Saboda haka faiza afshuhu ilaihim yasiru fitnatan lahu. Duk lokacin da aka yi musu bayani mai zurfi akan al'amarin ruhi, to sai ya zama fitina gare su. Yace qala Allah ta'ala, Allah ta'ala na cewa wa yasalunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Suna tambayan ka game da al'amarin ruhi. Yace to ka ce musu wannan manzo ne, mushrikai ne suke ta tambayoyi lokacin suke jefo tambayoyi wa manzo cewa to idan ka ce kaza, to menene kaza? To cikin tambayoyin da suka riƙa jefo akwai magana ruhi. To meye shi ruhi? Wa yasalunaka anir ruh. Kuma ta yi ma har da mu'minai din misali. Wa yasalunaka anir ruh, jama'a na tambayan ka game da ruhi. Kul, ka ce musu ar-ruhu min amri rabbi. Ruhi to na daga cikin al'amura ne wanda ilimin su yake banta daga Ubangiji, ko sanin mahiyar su, sanin hakikanin menene su, to yana wurin Ubangiji na ne. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Ba mu ba wa mutane ilimi game da ruhi ba face yan kaɗan, wato mutane da kaɗan. Ta yi misali abin nan masu mai kenan, ma'ana annabawa da a'imma salamullahi alaihi, ta yi abin nan su ne wayannan yan kaɗan da ake nufi. Ya ce wa minha ma huwa mafhumun fi nafsihi la yakilu al-fahmu anhu walakin dhikruhu yadhuru bi akthar al-mustami'in. Yace daga cikin irin wannan ilimomi ko irin wannan bayanai din, akwai abin da shi a mafhuminsa a kan kansa wani abu ne wanda yake mafhum, za a iya fahimtarsa, kuma baya gagara, ko fahimtarsa baya wato kenan wuyatuwa. Sai dai ambatonsa, walakin zikiruhu yadhuru bi aksaril mustami'in, ambatonsa yakan cutar da mafi yawan wanda za su saurare ka. Wa sirrul qadar min hadal kubai, da kuma iya wato kenan fahimta ko samun iko na gane wannan yakan zamo da wahala. Walihada muni amin ifsha'i, shi ma saboda irin wannan mafuskanta nasa sai aka ce kada shi ma ifsha'in irin wannan ilimi zuwa ga mutane. Wala istibadi fi an yakuna dhikru ba'd al-haqa'iqi mudirran bi ba'd al-khalqi, kuma bai nisanta ba ya zamana kenan ambaton ire-iren wayannan al'amura to ya zamana ya cutar da wato kenan sashen halittu, ba don shi a kan kansa abin da za a ambata ɗin cuta ne ba, amma yanzu shi mai wanda za a ambata masa to na iya zamowa cutarwa gare shi. Kama ya zurru nuru shamsi bi absaril hafafish, ya ce kamar yadda hasken rana yake cutar da gani ko idon Dabbar da ake kira hafafish. Hafafish jam'i ne na hufash. In aka ce hufash, ana nufin wannan dabban da ke baya fita sai da daddare ɗin nan, jemage, shine hufash, jam'insa shine hufafish. Yake cewa kamar yadda hasken rana yake cutar da idon jemage. Hasken rana na da illa ne? Babu. Hasken rana duk muna yanzu mu sanadin hasken rana ne muka taru a nan. To amma shi yanzu malam jemage, shi yanzu da zai ga hasken rana, to wala Allah ya makance ma. Shi yasa baya fitowa da rana. Shi da daddare ke kiwo. Duk da ta abin nan almaran Bahaushe, a adabi na Bahaushe, yana cewa wai abin da ya sa shi jemage baya fitowa da rana shine gudun biyan haraji. Haraji ake kiyaye kuɗin gandu. Da can akwai kuɗin da akan karɓa wurin mutane, kamar za a ce taxes. To da duk shekara in mutum ya kai magidanci, ya yi gida, to akan zo a karɓi kuɗin haraji a wurinsa. To wai har da dabbobi ana karɓa wurin sun ji Bahaushe ba. To shi ne ran nan da rana duk aka riƙa bin abin dabbobi ana karɓa. Aka zo kan jemage, aka bi dabbobi masu wanda za a kira su dabba, ba tsuntsaye ba. To da aka zo kansa sai ya ce, ai shi ba dabba ba ne ba. Ce me yasa? Ya ce ban gani a sama nake rayuwa, ban gani da fuka-fuki ba. Shi ya ce shi tsuntsu ne. Aka ce to shi kenan, ai gobe ranar karɓan harajin tsuntsaye ne, za mu gani. Gobe ta yi ya zo, aka ce to ya kawo haraji. Ya ce ai shi tsuntsu ne shi, ai shi ba abin nan, shi ba tsuntsu ne ba, shi dabba ne. Ba gan shi da haƙwaransa irin na ɓera da jikinsa duk irin na ɓera? In ka gan shi ɓera abin nan sak, amma kuma yana da fuka-fuki da kuma irin na tsuntsu. Saboda haka yana nan tsakanin halitta guda biyu. Shi kenan ya tashi ya gudu ya bar su. To shi ne aka ce to in aka sake ganin su da rana sai an ɗaure shi. To wani dalilin da yasa yake ba ya fita da dare kenan, ai ba ya fita da rana sai dare kenan. Amma gaskiyar magana ita ce idonsa ne baya son hasken rana, baya magani aka ce kwata-kwata da rana baya gani. Shi yasa idan inda za a gan shi da rana, inda wani dalili zai sa ya faɗo ƙasa, to shikenan, sai dai kuma abin da hali ba zai iya abin da tashi ya tafi ya nemi inda zai je ba. To kaga hasken rana ba shine illa kan kansa ba, amma kuma yanzu hufash to shi yana cutuwa da hasken rana. Kamar yanzu ana ce maka ne su wannan bayanai na akidu masu zurfi ba su ne illa ko matsaloli a kan kansu, amma su mutanen da za musu wannan bayani su ne za su samu matsala. Shi ne abin da ake ƙoƙarin kawowa. To yake cewa wa kama yadurru rihul wardi bil ja'al, kamar yadda ƙanshin turaren wardi shi ma ke cutar da wata dabba da ake ce mata ja'al. Ita ma an ce wata dabba ne ta ji wannan abin nan ƙanshin, to yakan cutar da ita sosai. Wa minha ma yakunu bihaythu law dhukira sarihan la fuhima wa lam yakun fihi darar, walakin yukna anhu ala sabil al-isti'ara war ramz liyakuna waq'uhu fi qalbi al-mustami aqlab wa lahu maslaha fi an ya'zama wa dhalika al-amru fi qalbihi. Yake cewa daga cikin wayannan al'amura da ake ɓoyewa ma amawa al'amarin tauhidi shine akwai abin da shi akan kansa lau dhukira sarihan lafhima, da za a ambace shi sarihatan mutane za su fahimta, wato a bar shi a yanda yake, shine ma'ana ambato sarihatan ana. Inda za a bar shi a yanda yake, ma'anarsa na zahiri mutane za su fahimta, kuma walam yakun fihi darar, da zai zama na babu cutarwa a ciki. Walakin yukuna anhu, amma akan yi masa kinaya ala sabilil isti'ara, ta fuskacin abin da ake kira isti'ara. A balaga akwai abin da ake, ilimin balaga akwai abin da ake kira isti'ara, shine ka aro sunan wani abu ka dora ma wani abu. Akan kira wannan aron kalama. To ya ce irin wannan bayani akan yi masa kinaya sai a ambace shi da isti'ara warrams, da kuma wato kenan kamar ishara, Saboda mai liya kuna waquhu fi qalbil mustami aglab, domin ya zamana kenan ya sami shiga a zuciyan wato kenan mai saurare yadda ya kamata. Kuma walahu maslaha fi an ya'zama waqa dhalika al-amr fi qalbi, kuma akwai maslaha wurin shigar da wannan bayani ta wannan siga din a zuciyan shi mai sauraro. Kama law qala qa'ilun, kamar misali yanzu da mai magana zai ce ra'aitu fulanan yukallidu durra fi a'naqil hanazir. An ji magana? Ra'aitu fulanan yukallidu durra fi a'naqil hanazir. Naga wani mutum yana rataya abun wuya a wuyan alade ko alhanzir. Wato yana sa kama ce menene wannan abin wuyan mata mai nauyi ɗin nan, tsakiya ake cewa, to kamar sa mutum aka sai yake ɗaurawa. To yanzu sai aka ga ana ɗaurawa ma, wai kaga wani mutum yana ɗaura ma alade wannan mirzani ko na mai kama da haka, ko a ce yanzu sarakan zinari misali. Jiya nan na ga wani mutum yana ɗaura ma abin nan ma alade sarakar zinari. Kaga wannan magana ce a fili, menene ba a sani ba, sarka ne ba a sani ba, ko alade ne ba a san shi ba, ko mutumin da ke ɗaura ma alade zinari ne ba a san shi ba. Amma kai da ka ji ka san wannan magana an ɓoye wani abu cikin wani abu. Domin ya za a yi a ce ana abu an ɗaura ma alade sarkar zinari a wuya. Ya ce waku ne bihi an ifsha'il ilmi, ya ce an ɓoye abin da ake so a faɗa ne a nan ko a ambata ne a nan, saboda kada wato kenan a faccake wato kenan a abin nan bayyanar da shi ilimin abin wani ilimi, wato akwai abin da ake so a ɓoye. Wa basal hikima ila gairi ahliha, kuma ana so a wato kenan hana ana so a kauce ma wato kenan sake hikima zuwa ga wanda yake ba ahalin wannan abin wannan ilimi din ba. To yake cewa fal mustami' kad yasbiqu ila fahmihi zahiruhu. Ana ji aiko? Fal mustami' kad yasbiqu ila fahmihi zahiruhu wal muhaqqiq idza nazara wa alima anna dhalika al insan lam yakun ma'ahu durrun wala kana fi mawdihi khinzir tafattana lidarki sirra wal batin. Yake cewa shi wanda ake magana da shi yanzu, kad yasbiqu ila fahmihi zahiruhu, abin da ake faɗa babu wani iskali a ciki, wato abin nan zai ji kuma zai iya fahimta abin da ke akwai. Cewa, ah, to ashe wani jiya ya ɗaura ma alhanzir ko maladansa abin nan sarakan zinare misali. Wannan wurin ba mai mutum abin da zai iya fahimta kenan. Yace wal muhaqqiq, yayin da shi muhaqqiq, shi da wanda yake da ilimi mai zurfi kenan, idza nazara, idan yayi nazarin al'amarin nan, wani an ga wani yana daura ma, a baka ne? An ga wani yana daura ma alade zinari, ya ce alima anna zalikal insan lam yakun ma'ahu dur, ya ce zai fara tunani, ya ce to ya san dai shi wani mutumin nan da ake magana ya san tun farko ma bayi da wannan mirzani ko sadaka ko sakiya da ake magana a kai, kuma wala kana fi mawdhihi hinzir, kuma ai a gidansa bayi da alhanzir, ko ma a garinsa gaba ɗaya babu alhanzir. To ina ya je ya sami sadaka da kuma alhanzir har yake ya ɗaura masa a wuya? Ya ce to daga nan tafattana lidarki sir wal batin, to kwakwalwansa sai ya fara ƙoƙarin wato kenan gano masa menene bayani na ɓoye da ake ƙoƙarin a abin ambata nan. Fa yatafawatu nas bizalik, to a nan sai ya zama na mutane sun sha bambam. Yanzu wani zai gane lalle akwai abin da ake ƙoƙarin magana a kai wanda yake nuna cewa kamar ana ƙoƙarin ajiye wani abu ne a inda bai dace ba. Shi ne wannan abin da ake so a nan. Idan ka ji mutum ya ce maka ya ga wani yana ƙoƙarin ɗaura ma alhanzir Saraka a wuya, to yanzu yana ce maka ne ya ga wani ne yana ƙoƙarin aka abin da bai yi kama da shi ba. Shi ne abin da ake sa fitar a nan. Saboda yanzu yin haka wani abu ne wanda bai dace ba. To amma shi wanda bai da wannan zurfin ilimi zai ce to da shi ko wanda ya saba yanzu ko duk ya rasa wanda zai koma da ya kai mai iyalansa ma duk ya rasa wanda zai ba, sai ya je ya bai wa abin nan. To shi yasa hatta a zatutuka na abin nan na manzo mai tsira da aminci da ayi alaihi salam, to zaka ga ba komai suke gaya ma kowa ba. Kasa aka yi ta abin nan rigima da mutane. Idan aka ce musu akwai ilimomi wanda manzo ya keɓe iyalan gidansa da sai ce manzon annabin kowa da kowa, ka ce kuma wani ilimi ya keɓe mutanen gidansa ne da su, to saura za su iya fahimta ne? Ba za su iya fahimta ba. Shi yasa shi aminu ne ke cewa ku yi magana da mutane bi kadari ukulihim. Duk wanda za ka yi magana da shi, to ka yi magana da shi gwargwadon wato kenan fahimtarsa, gwargwadon kwakwalwarsa, gwargwadon hankalinsa. Saboda mene? Saboda magana ce kwara ɗaya, wani zai fahimta, wani ba zai fahimta ba. To shine yake ambata nan, ya ce wa kadhalika ma warada fil hadith amma yakhsha alladhi rafa'a rasahu qabla al-imami an yuhawwila Allahu ra'sahu ra'sa himaran, ra'asa himarin kenan. Yake cewa kamar abin da ya zo cikin wani hadisi cewa amma yakhsha alladhi rafa'a ra'sahu qabla al-imam, ana magana ne akan sallan jami'a nan. Cewa yanzu shi mutumin da idan liman ya kai goshinsa ƙasa don sujada, shi ma ya kai, to kafin liman ya ɗaga goshinsa ya ɗaga kansa, shi kuma sai ya ɗaga kansa ya zauna. To sai manzo yake cewa mai yin wannan ba zai ji tsoron an yi hawila Allahu ra'sahu ra'sa himarin, ba zai ji tsoron kada Allah ta'ala ya canza kan nan nasa ya koma kan jaki ba. To kaga yanzu shi mai jin magana zai ce ta ashe dai akwai haɗari, akwai danja wurin ɗaga goshi kafin liman ya ɗaga nasa. Wata ka ɗaga kawai zaka ga ka dawo jaki. Ba kaga ba haka ake nufi ba. Ba ana nufin duk wanda ya ɗaga kansa gwargwadon abin nan kafin liman ya ɗaga nasa zai zamo jaki ba. Akwai bayanin da ke tattare da haka ne da ke shi hatta ma a sallah ma, sallah ma bata ɓaci ba, ballantana kanka ya dawo kan jaki. Wurare biyu ne mai bin liman in ya riga liman to ba yi da sallah, sai dai je sake sallah. Shiga sallah da fita daga sallah. Shiga sallah shine kabarar harama. Duk wanda ya riga liman abin nan takbiratul ihram to ba yi da sallah in dai bai abin nan bai wurgar da ita ya dawo ya sake sabo bayan liman ba. Haka duk wanda ya riga liman cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, to shi ma bai da sallah. Gara shi wanda ya riga liman shiga sallah zai iya yarbar da abin nan da kabar harama din, sai ya zo ya yi bayan liman. Amma sallamewa kan magana ta kare kenan, saboda yanzu ka riga ka fita daga sallah. To amma duk shauran ayyukan sallah wannan ko ka riga liman sai da ce ka aikata makaruhi, amma abin nan sallah bata ɓaci ba. Sallah bata ɓaci ba, ruku'i ne, sujjada ne, duk sallah bata ɓaci ba. To amma sai gashi a ruwaya ana cewa wannan da yake ɗaga kansa kafin liman ya ɗago baya jin tsoron Allah ta'ala ya sauya kan nan nasa ya koma kayin jaki. Yace wa zalika min haythu sura, ya ce wannan ana ƙoƙarin fitar da wani sura ne na bayani nan, lam yakun wala yakun, ba taba mai da wani kan wani ya zamo jaki don ya riga liman daga kai ba, ba kuma za a yi haka ba. Walakin min haythul ma'ana wa huwa ka'inun, amma ta fuskacin ma'ana to wannan abu mai yiwuwa ne. Wato kenan yanzu misali ai ana magana akan ita duniya ta malakutiya gobe kiyama, ba wannan duniya tamu ba. Ba ana cewa sosai akwai wanda za su zama haka din ba. Akwai mutum wanda ka san shi mutum ne, za ka iya ganin sa jaki, za ka iya ganin sa biri, za ka iya ganin sa alade, za ka iya ganin sa dila, gwargwadon abin da ya ɗaukan makansa. Idan mutum ne maɓarnaci to za ka gan shi a biri. Ka san biri akwai ɓarna. Yanzu kamar yanzu haka ko kafin yanzu haka sai ya bar gero ya yi ya ɗau hure ɗin nan, sai kawai sai bai je yana ba faci zai ba, sai daidai wajen kan sai yadda ya zara sai ya karya, sai ya karya ko ya tsaga biyu, ya sa haƙuri sai ya tsaga biyu, sai ya tafiyarsa. In suna da yawa sai dai kana sai dai ka abin nan ka kama baki kai ta kuka.
Haka za su yi da gonan gaba sai ya kama kuma in ba ya sa ba ma sai ya je zauna akan, in gatan biri ne sai ya zauna akan bishiya yana kallon ka. Mai ya ganka kana kuka ma shi ma ya riƙe baki yana kuka. Wai shi da wasu waye yake cewa wai lokacin da Buhari ke kuka ba al'umma ƙasar da ya ce kukan gatan biri yake. Shi gatan biri kukansa na zolaya mutum ne, ba kuka ne na tausayawa ba. To mai barna kenan. Idan mutum mugu ne sai a siffanta shi da siffa na abin na wani mugun halitta. Idan mutum mai bibiyar sha'awarsa ne sai a siffanta shi da wata dabba mai abin bin sha'awarta da ababe daban-daban. To na ana magana na kan tajsimul a'mal, na ayyuka su suke komawa mutum, to zai zama na kenan abin mutum ya koma wannan. To wannan kaga min haithul ma'ana da ake magana nan kenan. Ta fuskan ma'ana, to wannan zai iya yiwuwa ya zama da kenan mutum a maida shi abin nan himar ne. Wa huwa ka'inun id haqiqatul himar wa hasiyatihi hiya al-balada wal humki. Yace domin hakikanin jaki, in aka ce abin nan aka danganta mutum da jaki, to ana nufin balidanci ne. Ko kaga ba wanda ya kai abin nan jaki balidanci, ko kuma humk shine wauta. Wauta. Amma wata ran sai ga abin nan akwai wani abu kamar ilhama wanda Allah ta'ala ka yi ma dabba, za ga duk da balidancin ta da abin sai ga ta yi wani abu wanda sai baka mamaki kuma. Ga ta dabba ce wala Allah kuma abu mai dama da balidanci din. Daga wani mutum kamar mutumin kamar irin ƙasashen Pakistan ɗin nan ne, ko jaki ne haka yake kiwon sa, mai jakin nan ne ya masa Allahu alamu, ya dunga abin nan naushin jakin na tun marin jakin na tun yana marinsa da hannun jakin na daga kansa, marinsa yake yana daga hannu, sai ya dawo ya koma naushinsa yake da kafa, naushinsa yake da kafa. Wai hakan kuma zai zo ya haushe tafi. Shi ne sai ya zo ya haushe sai ya miƙe kafarsa haka. Kaga da jakin da ya ke riƙe da sa. Ha ba ya ciza ya faɗo da gaja yana ihu, jakin da jansa yake yana ta cizawa, yana ta cizawa, yana ihu. To kaga wannan ai ba aikin balidanci ne ba. Duk da yana da balidanci amma nan ya yi aiki da hankalinsa. Wato sai da ya bari shi ya gama nasa wulakanci, ya ce to yanzu shi kuma zai rama wulakancin da aka yi masa. To amma abin da aka sani a zahirin lamari shine shi jaki alama dabba ne mai fama da balidanci da kuma wauta. Ya ce wa huwal maqsud, shine abin da ake nufi a wannan magana da aka yi cewa amma yahsha alladhi rafa'a rasahu qabla al-imami an yuhawwila Allahu rasahu rasa imari. Mutumin da yake daga kansa kafin liman ya dago a sallan jami'i baya jin tsoron Allah ta'ala mai da kan nasa kan jaki. Ma'ana kenan baya jin tsoron ya zamo yanzu tamkar jaki ne a hankali da tunani. Ya wauta kenan, saboda hadisi na cewa innama ju'ila al-imamu liyuqtada bihi, ko wana mai kama da haka. An sanya liman ne saboda ai koyi da shi. Saboda haka mutum na yin abin da liman ya yi ne. Da wannan ne ma kamar wasu mazahib suka tafi akan cewa idan liman yanzu yana sallan azahar, to kai baka samu ka yi koyi da shi ko ka bi shi da kai kana sallar la'asar ba, saboda innama ju'ila limamu li yuqtadi bi, an sanya liman ne saboda ai koyi da shi. To yayin da su kuma masu wanda suka tafi akan ana yin haka suka ce to ai duk aiki kuma niyya ake duba, innamal a'malu binniyati. Shi liman niyyarsa yana aiki da abin da niyyarsa sai yana sallar azhar, da kai kuma niyyarka kana sallar la'asar. Ila iyaka tsakanin nafila ne da farilla shine ba wannan koyin ko. Kamar yanzu abin nan mutum na sallar nafila, kai kuma ka zo ka kabbata farilla bayan sa. Amma salloli ne na wajibai, to kana iya zuwa ka yi. In naka yafi nasa tsayi, to shikenan inda ya sallame kai sai ka tashi ka ciko naka. In kuma nasa yafi naka tsayi, a in naka yafi nasa tsayi, a in nasa yafi naka tsayi, in ya zo kan gaban naka, kai kuma sai ka yi mene? Sai ka sai. Yanzu kamar misali mai sallar magariba bayan isha'i, idan ka zo kana bin liman mai sallar abin isha'i, kai za ka yi magariba bayan ya raka'a uku, kai sai ka sallame ba abunka. Ka samu ma ka tashi ka kabbata raka'a ta farko a raka'arsa shi kuma ta huɗu, yanzu kai kuma sai ka kawo isha'inka.
Sai zama da kenan ka bi shi. Wannan ja'is, ya halasta. Amma in ba haka ba, to an sanya liman ne don a yi koyi da shi. Saboda haka kada mutum mai sallah ya daga kansa kafin ya liman ya abin a ce ya dago nasa. To shi ne ce wa huwal maqsud, shi ne abin da ake nufi a nan, cewa kada mutum ya koma wawa kaman jaki. Yace duna shakalin ladhi huwa qalibul ma'ana, sabanin abin da ma'anan da abin da zahirin hadisi ya tafi akai. Id min gayatil humki an yajma'a bainal iktida'i wa bainat taqaddum fa innaha mutanakidani, domin gayan balidanci ne da kuma wauta mutum ya hada tsakanin bi, tsakanin koyi da kuma wannan gabata. Duk lokaci ɗaya kai ka je a matsayin mai koyi, sai kuma ka yi aikin mai gabata. Shi liman shi ne mai gabata, kai kuma kai mai koyi ne. To yanzu idan za ka ɗaga, liman bai gama nasa ba, bai ɗago kansa ba, to yanzu ka yi aikin kana mai koyi kuma ka yi aikin wanda ake koyi da shi. To shi ne abin da yake nufi a nan. Idh min gayatil humki an yajma'a bainal iktida'i wa bainat taqaddum, domin nau'i ne na wauta sosai ya zama na mutum ya gwama tsakanin koyi da kuma gabata. Fa innahuma mutanakidani, saboda abubuwa ne guda biyu, ayyuka ne guda biyu wanda ba sa tafiya lokaci ɗaya. Wa hadha nau yarji'u ila ta'bir an ma'ana bi sura. To wannan nau'i na bayani yana koma zuwa ga wato kenan bayanin abu ko ma'anan bayani bi sura allati tatadammanu ainal ma'ana aw mithlihi, wanda hakikanin ma'ana yake kunshe da shi. Wa min hadha al-qubayl qawluhu ta'ala, har wa yana daga cikin wannan bayanai wanda ake ɓoye abun nan hakikanin su, kamar faɗin Allah ta'ala, fa qala laha walil ardi itiya taw'an aw karahan qalata ataina ta'in. Allah ta'ala yake gaya ma sama da ƙasa, yace Allah ta'ala ya gaya wa sama, ita ce lamirin ha yake koma kanta nan. Fa qala laha, Allah ta'ala ya gaya ma ita sama, walil ardi da kuma ƙasa, yace musu itiya taw'an aw karhan, ko ku zo min, ku taso ku zo min tsaka abin nan bisa muradinku, wato bisa son rai, au karhan, ko kuma ba ku sun ba za ku zo min bisa abin da muradin kanku ba, to dun dole ma za ku zo. Kala ta ataina da'in, suka ce za mu zo ma muna masu biyayya. To na ana magana cewa Allah ta'ala wata ran ya kira sama da ƙasa ya ce su zo inda yake? A'a, ana magana akan biyayya. Ana magana ne akan biyayya, cewa mutum ko ya bi Allah ta'ala da son ransa ko kuma ya ƙi, dole dai zai bi Allah ta'ala. Malamai na cewa kamar akwai hukunce-hukunce na ɗabi'a wanda biyayya ne abin nan ga ɗabi'a, kuma biyayya ga ɗabi'a tun da Allah ta'ala shi ya ɗabi'a ɗin, to sallamawa ne, biyayya ne ga Allah ta'ala. Yanzu misali, mu ga mutumin da zai kwana ya wuni, ya kwana ya wuni, bai kewaya bayan gida, ya je ya bauli ko ya yi bayan gida ba, komin kafircinsa. Ya zo dai ya zo ya yi alwala, ya je ya yi sallah, ya kafa goshi ma Allah, ya yi sujada ma Allah ta'ala, ya ce shi ba zai yi ba. Sai mu ce to ka zauna, mu ga ko ba za ka je daji ka je ka tsuguna, yanzu ba kafa goshi a kasa, tsuguno za ka yi sosai don bauli ko bayan gida, mu ga ko ba za ka yi haka ba. Wannan biyayya da'a ce sosai shi ma, amma yanzu da'a ce wanda yake na dole, kuma mutum zai samu lada ba. To kamar haka ne shine ake magana nan. Allah ta'ala ya ce ma sama da ƙasa su yi biyayya, suna so ko ba sa so? Suka ce a'a, za mu yi, za mu yi, muna abin nan, muna so. Yace fa innahu tamthilun lita'athiri qudratihi fihima. Yace kamar magana ne akan wato kenan nuna kudura na Allah ta'ala akan sama da ƙasa, wa ta'thiruhuma bizalik, da kuma tasirantuwan su su sama da ƙasa da wannan umarni na Allah ta'ala. Sai ya zamana kenan wa ta'thiruhuma bizati anha bi amril muta'i wa ijabatul muti'i wa ta'i, wato da tasirantuwansu da wannan al'amari na wanda za a bi shi da kuma amsawar shi mai biyayya ga wato kenan wanda za a bi shi. To duna daga cikin wa minha ko wa minhu qawluhu azza wa jalla inna ma qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Yake cewa al'amarin mu shine Ko kuma zancenmu ga abu in muna so ya zamo shi ne, an na kula lahu kun fayakun, mukan ce ma wannan abin ne ya zamo, kuma wannan abin sai ya zamo. Idan Allah ta'ala yana so wani abu ya zamo, to yakan ce ma wannan abin ne ya zamo, sai ya zamo, shikenan. Innama qauluna li shay'in idza aradnahu, zancen da mukan yi ko abin da muke ce ma duk wani abin da mukan ce ya zamo ya zamo, mukan ce ya zamo, to sai mu ce masa zamo, sai ya zamo. To wannan hata wannan malamai na cewa magana ce saboda kowa da kowa ya fahimta. Allah ta'ala bai buƙatar ma ya faɗi wayannan harufa guda biyu din, da kafun da nunun. Sheikh Abdulhamid Kishk, an yi wani cikin yan wa'i wani musulun na Misra, an yi wani babban mai wa'azi, wani makaho wanda ake ce masa Abdulhamid Kishk, yakan ba da sallan Juma'a, yake cewa subhana man huwa amruhu bainal kafi wan nun, cikin abun nan ɗinsa na huɗu ba. Subhana man huwa amruhu bainal kafi wan nun, ya ce tsarki ya tabbatar ma wanda al'amarin sa tsakanin kefun ne da nuni kawai. Yanzu yau yana son duniya na ta tashi aiki, zai ce mata kawai ta tashi aiki ne, shikenan, kun kawai, shikenan sai ta zama. To malamai ke cewa ko hakan ma kawai saboda mutum ya fahimta ne, ba buƙatar ya ce mujarradin irada ya wadatar. In ce Allah ta'ala na son wannan abu ya zamo kaza, shikenan. Iradansa in ya abu ya riga iradansa, shikenan, ba sai ya zai ce masa makun balantana ya zamo din ba. Ya ce huwa nau'un min al-kalami batinan min duni harfin wa sautin. Yace wannan nau'i ne na magana a baɗinance wanda mutum ba bukatan harafi ko sauti. Wa minhu at-ta'bir an siradi bi jasar al-mamdud bainal janna wan nar. Haka kuma magana akan wato kenan siradi, wanda wani zare ne wanda ke tsakanin, ko wata gada ne wanda take tsakanin wuta da aljanna. To duk wannan an ka kawo wannan bayani ne, bayanai ne wa mutane saboda su iya fahimtar yadda lamura suke gobe kiyama, amma ba hakikanin su. Wa anil mizani bidayil kaffataini ila gairi zalik. Haka kuma ana maganar mizani gobe, cewa wani abu ne ko auna aiki gobe kiyama, to mizani ne wanda yake da kafaɗu guda biyu, za a sa aiki ana, a sa aiki ana. To duk shi ma wannan abin nan bayanai ne wanda yake mutum zai iya fahimta, ba hakikanin shine hakikanin abin nan ma'anarsa na ɓoye ba. Wa minha ma yudrikul insan ashay jumlatan thumma yudrikuhu tafsilan bitahqiqi wa dhawq bi an yasira halan mulabisan lahu. Yake cewa har wayo daga cikin wannan bayanai akwai misalin yanda mutum yakan riski abu jumlatan, wato kenan a dunkule, thumma yudrikuhu tafsilan, sa'an nan sai kuma ya zo yana riskansa wato kenan sannu a hankali, bitahqiqi wa dhawq, ta hanyar wato kenan tabbatarwa da kuma wato kenan ɗanɗanawa, wato ɗanɗano ba ɗanɗano na baki ba, na wato kenan ta sanin, ta fahimta hakikanin ma'anoninsa, bi an yasira halan mulabisan lahu, ta yadda yake yanzu wannan abu zai zama masa yanayi ko zai zama masa jiki a wurinsa. Hata al'amari aƙidan da muke ta magana kai, za ka ga farko kamar yadda muka karanta farkon fasali din, abu ne wanda yake akan kawo mutum jumlatan, za a zo a yi maka magana a kai, ka ce misali la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Har ma shi yasa yake cewa duk wanda ya yi itirafi da wannan bayan ya fahimta, ya yi itikadi da shi, ya faɗa, ya aiki da shi, to wannan ya isar masa, ko da zai mutu ba tare da ya san wani abu aƙida ba, sai wannan ya isar masa. To amma kaga sannu a hankali mutum na sai ya zo kuma yanzu da aka ce Allah ɗin nan, ko kuma tun farko ma la din me ake nufi? In aka ce la, ana nufin sai ka kafirce ma wani abu kafin kake imani da wani abu. Sai ka kafirce ma wani abin bauta kafin kake imani da hakikanin abin bauta, shine Allah madaukakin sarki. Shi yasa a wurare daban-daban a cikin ayoyin Qur'ani za ga Allah ta'ala yakan abin nan, yakan kawo wa'innan bayanai. La ikraha fi din, kataba rushd min rushd, kataba rushd min al-ghayy, faman yakfur bi daguti wa yu'minu billah. Kaga sai aka fara cewa faman yakfur bi daguti wa yu'minu billah, sai ka fara kafirce ma dagut sanan ne zaka yi imani da Allah. To na cikin ma'anan wannan shine abin da wannan laɗi yake nufi, sai an fara Negation, wato sai an fara korewa kafin a yi isbati, kafin a tabbatar da yanzu ga abin da ake so a yi. Amma da an ce za ka yi imani sa'an nan to an samu kwaɗo kenan. Kana iya imani da Allah ba tare da ka kore abin da kake abin nan waninsa ba, kamar yadda su mushrikan Laraba suka yi ta neman manzo da waye zo su aikata haka na wazo ai mudahana, yanzu ya zamana zai zo ya yadda da abin da suke yi, su ma su yadda da abin da yake yi. To an yi kwaɗo kenan. Yau ke la a yi bautan iyayen gijinsu, gobe kuma za a bauta ma Allah shi kadai. Ta yi ba yi ba. To shi ne. To sa'an bayan laɗin kuma illa shi ma ya zama kenan an fahimce shi. Suna cewa shi hatta ma'anan laɗi su Laraba suna cewa la, to kalma ce wanda take kore kafinta, take kore yanzu, take kore gabanta. Saɓanin lam da lan. Idan ka ce lam, to kana nufin can baya bai yi ba, amma akwai yiwuwar nan gaba ya yi. Idan ka ce lan, kana nufin nan gaba ba zai yi ba, amma ta yiwu can baya ya yi. To amma ita la tana kore baya, tana kore gaba, tana kore kuma yanzu inda ake. Shi yasa ita ce kalmar da tafi dacewa a abin nan, a ambata wurin kada ta Allah maɗaukin sarki. To shi ne in ka ce la, sannan a zo a ce la ilaha, sai a ce illallah, sai a isbatin Allah ne. To aka tabbatar da Allah kuma sai kuma ka zo ka fara neman bayani akan Allah. Yaya yake? Menene siffofinsa? Menene kaza, menene kaza? To kaga farkon shiga musulunci ka shiga da ilimi ne jumlatan. Yanzu kuma kana samun ilimi tafsilan. To shine abin da yake faɗa ƙarshen magana ɗin nan, cewa wa minha mithlu ma yudrikul insanu ashay jumlatan thumma yudrikuhu tafsilan bitahqiqi wa dhawqi bi an yasira halan mulabisan lahu fa yatafawatu ilmani. Saboda haka sai zamana kenan yanzu wayannan ilmomi guda biyu din, wato kenan an sami an iya fahimtar abin nan tazara da ke tsakanin su. Fa yakunu al-awwal kalkashar, shi na farko shine ilimi jumlatan sai ya zamo kamar kashar, wato kamar a ce bawun kwakwa kenan. Wa Thani kallub, shi kuma na ciki abin da shi kuma na biyu sai ya zamo shi na tafsilan kenan, sai ya zamo kamar allub, shine abin da ke cikin kashar din. Yanzu misali aka bai wa mutum kwakwa, kaddar cewa mutum bai taɓa sanin kwakwa ba, to ba zai ɗauka wannan wani abu ne mai amfani a wurinsa. Amma da za a zo a fasa sai a fitar masa da wannan, a ce ta wani wannan kaji, ya ce ha, ashe dai abin nan. Ko irin su gyaɗa haka, kwanso da abin da ke cikin kwanso ɗin, za ka fara saduwa da kwanson ne, sannan kuma ka fasa ciki sai ka sami wato kenan shi lub ɗin. Ko kuma ka ce wal awwal kal zahir, shine kashar ɗin, wal akhir kal baɗin. Yawa, shi ilimi jumlatan to kamar shine zahirin al'amari, sannan abin ilimi tafsilan shine kamar baɗininsa. Wa zalika kama yatamathalu al-insan ko yutamathalu lil insani fi ainihi shahasun fi zulma aw ala bu'din fa yahsulu lahu naw'u ilmin, fa idza ra'ahu bil qurbi aw bu'din aw ba'da zawali zulma adraka tafarruqatan bainahuma. Yace wannan kuma yayi kama da shi ma wani misali a nan, cewa kamar yanzu mutum ya ga idonsa ya gane masa wani mutum cikin duhu, ka dan ga hoton mutum su abin nan surarsa haka, aw ala bu'din, ko kuma daga nesa kaga dai ga mutuncin yana zuwa, fa yasulu lahu nau'u ilmin, sai ya zama na kenan yanzu wani nau'i na ilimi ya zo masa. Har abin da kana cewa ma wani, kana cewa ga wani can zuwa, amma fa idza ra'ahu bil qurb, idan ya zo kusa ga gan shi, aw ba da zawali zulma, ko bayan gushen wannan duhu din, a da raka tafarruka tambayar, sai ga saɓani mai girman gaske tsakanin mutumin da da kake zaton shine ke zo da wanda yanzu kake ganin sa. Ko? Eh, haka ne. Idan mutum yana nesa, wala Allah saboda gajetansa da wani wanda ka sani gajere ka sai wani ne can ke zuwa, sai la ashe ba wani ba ne, wani ne. Ko kuma cikin duhu wanda ake abin nan, kamar wuraren lokutan lokacin sallar su bayi, ana cewa a yi sallar su bayi lokacin da wuri ya yi haske, amma ba za ka iya gane fuskan shi mutum ba. To kamar wannan lokacin da za ka ga mutum yanzu misali, za ka gan shi dai gashi nan, to sai ya zo kusa ka gane fuskan sa, ashe wani ne. Ta yi kafin ya zo kusa da kai za ka ce ga wani can na zuwa.
To haka shi abin samun ilimi a dunkule yake da kuma wato kenan bayan an zo sami ilimi tafsili. Wala yakunu al-akhir didd al-awwal. Sam sam sam, na farko nan bai taba zama kishiyan na biyu ba, illa ya ka yanzu ilimin da ka samu ne ya abin nan ya karu. Ya ce bal huwa istikmalu, to kaji bal huwa istikmalun lahu, ka sami abin nan karuwa ne ko ci gaba ne ko kamala na cikin iliminka. Wa kazalika fil ilmi wal iman, to haka lamarin yake a batun ilimi da kuma imani, wa tasdiq da kuma gaskatawa. Wa min hadha al qubail aktharu al aqaid, ya ce duk bayanai na akida to suna tafiya da aka yi wannan bayanan da aka ji yanzu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Insha Allah mata.